Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wani limamin cocin Katolika, Labaran Olumowa, ya shiga layin masu tsokaci kan abin da ya faru tsakanin Wike da wani jami'in sojan ruwa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Wani limamin cocin Katolika a Najeriya ya bi sahun masu tofa albarkacin bakin su kan sa'insar ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike da wani jami'in sojan ruwa AM Yerima. Limamin cocin mai suna Labaran Fada Oluwoma ya bayyana abin da ya fahimci musamman game da matashin sojan Laftanar Yerima a lokacin da yake musayar yawo da Wike. Oluwoma ya faɗi ra'ayinsa game da abin da ya faru a wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook. Malamin cocin ya ce matashin sojan ya nuna ƙoƙari da natsuwa wajen yadda ya tunkari Wike. Duk da zafi da maganganu masu ɗaci da ministan ya dinga jefarsa da su, Laftanar AM Yerima da wasu sojojin ruwa da ke jagoranta sun hana Wike shiga wani fili da aka ce mallakin tsohon shugaban hafsin sojin ruwa ne. Da yake bayyana abin da ya fahimta, Olumowa ya yaba wa yadda Yerima ya kasance cikin natsuwa yayin da lamarin ke kara ɗumi. "Ina jinjinawa wannan matashin sojan saboda yadda iya kwantar da hankalinsa duk da tsokana da ƙoƙarin tunzurawa da ya fuskanta. Ya cancanci a yaba masa saboda ya kauce wa yin abin da bai dace ba a cikin yanayi mai zafi. Ba abin da ya fi kyau kamar ganin soja mai hali na kirki wadda ya iya sarrafa kansa." Limamin cocin ya kara da cewa kamata ya yi tun farko Wike ya kira waɗanda suka tura sojan a wurin taron ko ya tafi ya dawo wani lokaci domin warware matsalan cikin lumana maimakon ta kai ga sa'insa. Sojan yana kan aikinsa ne kuma yana bin umarnin manyansa, ya tsaya kan gaskiyarsa duk wani matsin lamba daga ministan. A wannan lokaci ya kamata a ce ministan ya kira manyansa ko ya tafi daga baya ya dawo. Tada hayaniya da kiran soja wawa ba abu ne mai kyau ba, in ji shi. Sai dai limamin cocin ya kuma bayyana cewa Wike duk da haka ya kamata a ba Wike goyon baya wajen kwato filaye da aka mallaka ba bisa ka'ida ba. "Na gan wasu suna murna saboda an taka wa Wike burki. Wannan abin dariya ne. Ko baka son mutum, idan yana aiki doka ne, to ya kamata ka goyi bayan shi. A matsayin ministan Abuja yana da ikon kwato filaye da aka mallaka ta hanyar haramtacciyar hanya, amma abin da muke so shine yin haka cikin tsari da ladabi." To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.